Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Labarin da muke samu da ɗumi sa shi ne ɗaurin aure da aka yi na sirri, wato na jaruma wadda aka fi sani da Hafsa Ɓarauniya. Wannan aure dai an yi shi wato a jiya Asabar, wanda ya yi daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2022. Kadda ku manta, an ɗaura auren Aishatu Aliyu Tsamiya a ranar Juma'a 25 ga watan biyu shekara ta 2022. Tazarar kwana ɗaya aka ɗaura auren Hafsatu Idris, wanda wannan al'amari ne da ya ba wa mutane matuƙar mamaki duba da yadda ake ta ɓoye auren domin kar mutane su sani. Amma duk da haka an ce zancen duniya bai ɓuya sai da abin ɓoye ya fito fili.
Iko na rera waƙa irin ta yayi.
A kishin-kishin da muke samu na angwancewa ko kuma mu ce amarcewar wato jarumar Hafsatu Idris Barauniya, an ce dai ta auri wato ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Sani Abacha, wanda dai har yanzu bata kai ga tarewa ba. Kuma a bisa dukkan alamu babu wasu bukukuna da aka aiwatar a cikin wannan sha'anin ɗaurin aure. Kazalika Hafsatu Idris ko da a shafinta daga baki ɗaya da muke bibiya bata wallafa wannan batu na aurenta ba. Amma dai mun ga abokanan aikinta sun taya ta fatan alkhairi gami da taya ta murna na wannan ɗaurin aure nata, kamar irin su Falalu Ɗorayi, irin su Ali Nuhu, irin su Maryam Booth, irin su Samira Abdullahi wato ƙawarta, duk sun wallafa suna taya ta murna da fatan Allah Ubangiji ya bata zaman lafiya da ita da sabon angonta.
Sai ka ce tagwaye, kyawun su ya zarce a kwata.
A bisa dukkanin alamu dai wannan ba komai ba ne za mu iya cewa wato Lailatul Ƙadarin auren wato jaruman Kannywood ɗin shine yake kamawa, domin dai jaruman tamkar sun ɗana ne kafin shiga azumi, dukkaninsu sun fara amarcewa. Duk da kasancewar ba mu san dalilin da ya sa jaruman mata mafi akasari suke ɓoye wato al'amarin da ya shafe su na alkhairi musamman akan aure ba. Ba mu sani ba dai ko gudun cece kuce da kuma kalamai da mutane za su furta game da auren nasu. Amma dai mun san dukkanin wani abu na alkhairi da ya samu mutum, da zaran ya bayyana bai wuce a taya shi murna gami da fatan alkhairi ba. Kuma ita addu'a ba ta kaɗan ba ta yawa, baka san na wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓa ba. Allah dai Ubangiji ya sanya alkhairi, domin yin auren shine mafi a'ala kuma shine mafi dacewa da rayuwar kowace mace a faɗin duniya. Musamman kin nemi shahara kin samu, to ya kamata ka yi aiki da lokaci idan Allah ya ara maka.
Kunnuwa ki ji ni, shawara nake so na ba.
Abin mamaki gami da ɗaure kai, ko da auren Aishatu Aliyu Tsamiya da aka yi, ana gobe ɗaurin auren yayin da duniya ta ɗauka ake yaɗawa. Jarumar sai da ta fito ta shafinta ta rubuta godiyarta da kuma fatan alkhairin da ake mata, duk tana godiya ga masoyanta. Amma ta ce auren nata wato dai ba a ranar da aka yi shi za a yi shi ba, ta ce kuma auren nata za a yi shi ne a cikin watan da za a shiga na gobe, wanda al'amarin kuma ƙarshe ya zama ba haka ba. An kuma ɗaura auren ita ma cikin sirri kafin ma lokacin da aka ambata na ƙarfe 1, aka ɗaura auren ƙarfe 12 a masallacin da ke 'Yankaba. To ba mu san dai menene dalilin da ya sa jaruman suke aiwatar da hakan ba idan wani abun alkhairi ya same su kamar aure.
Ki dinga bisa tsafta da kwalliya, ba zama da ƙauri.
Wannan shine angon da aka bayyana, wanda shine ya zama ango matashi wato a gurin wato jarumar taku Hafsa Idris Barauniya, duk da kasancewar an ce wato ɗa ne a gurin marigayi Sani Abacha. To Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya sa wannan aure an yi shi a sa'a. Amin summa amin. Daga nan taskar taku ta al'umma wacce take kawo muku al'amura da suka jibanci yau da kullum a faɗin duniya. Kar da ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa.
Domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari a cikin wannan tasha taku mai albarka, wacce aka samar da ita domin ku, ku al'umma. Ku ɗin dai ku ne taskar al'umma da bazar ku muke rawa a ko da yaushe.